Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ɓangare na biyu na cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa da ke zuwa muku daga nan tashar New Africa TV Hausa, tare da ɗan uwana kuma abokin aikina, Malam Ibrahim Ahmad Sabari.
To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin zango na biyu a ɓangaren matasa. Insha Allah muna tare da babban bakon mu, Malam Yunus Alhakami. Malam Yunus, sai a sallama da masu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Yunus Alhakami ɗaya ne daga cikin manya-manya kuma malamai, ko mu ce ɗalibai da ke karatu a ƙasar nan ta Sudan, kuma ɗaya daga cikin 'yan jarida waɗanda suke ƙoƙari sosai da sosai wajen kare harshen Hausa da kuma addini irin na Musulunci. Malam Yunus, muna magana a wancan ko kuma mun fara tattauna da kai akan abin da ya shafi matasa da kuma ƙoƙari da suke yi wajen dogaro da kansu, wasu daga cikinsu. Har ka ba da misali akan irin abubuwan da wasu daga cikin ayyuka da kai a lokacin kana
Na
kana gida, don ba ma sai lokacin kana matashi ba.
A lokacin matashi ne ai.
To, ana saka alheri.
Masha Allah.
Na'am, to yanzu daga farko, Malam Yunus, za mu so mu ji daga cikin sana'o'in da kai akwai harkar sa tayil. Shine da ban silbi kenan da Hausa.
Gaskiya ne.
To irin wannan harkar tana buƙatar jari ne ko kuwa kawai buƙatar wayo take yi da wanda zai koya ma?
Gaskiya ne. A wasu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahim. A gaskiya da farko harka ta aikin tiles gaskiya ba ta buƙatar wani jari kamar da na fara magana a baya. Alhamdulillah, mutum yana da buƙatar a ce yana da niyya ko kuma kwaɗayi na ya koyi aikin. Yayin da ya koyi aikin nan, akwai buƙatar ya sa azama a kai, ya mai da hankali ga cewa ya koya. To inda Allah ya sa yana da lokacin da zai je koya din, to wannan zai ba shi dama kullum yana da buri ya ga cewa ya iya din, kuma har shi ma ya ci nasara a rayuwarsa, har ya ga cewa ya koya wasu. Tare da cewa baka buƙatar wani jari, sai dai bayan ka gama aiki, yani dan abubuwan da zaka siya bai wuce abin da ake ce masa cutting machine, bi ma'ana injin da za a yanka, sai yan roƙar siminti, kuma sai finches kenan, wanda da shi ne kusan dai wa'annan, sai kuma guduma ta roba, ana ce mata mallet. Yawa, to wa'annan dai kusan su ne muhimman abubuwa. Farko dai za ka fara koya a gurin mai gidanka. Bayan ka koya, to Allah sa ka iya kuma, wa'annan abubuwan su ne dai za ka nema din, sai ka ga kuɗin
wanda duk sanda aka kira ka dai da su zaka je
da su zaka je kai aiki. Wannan dai shine farko dai jarin ka dai ka fara koya din. Baka buƙatar ka je da kwakwandala, in dai mai gidanka ya amince zai koya maka, to baka da buƙatar kwakwandala. Sai bayan ka gama kuma, dole ka san aka ce sai da me ake cewa, sai ka nemi abin da za ka yi aikin da shi kuma ka ci nasara aiki.
sai da kayan aiki.
Gaskiya.
Kwarai kuwa. To kamar yadda muka sani cewa wasu daga cikin masu karatun addini za su ce wannan sana'a bata dace da ni ba, wannan sana'a bata dace da ni ba. To yanzu kai me ya baka sha'awa har ka shiga wannan sana'ar? Ga ka dai malami na addini, tunda malamin mu ne ana koya mana karatu.
Gaskiya ne.
To me ya baka sha'awa ka shiga irin wannan sana'ar ta yanka tiles ko sa tile?
Na alhamdulillah, gaskiya a duk inda mutum ke karatu, ko na addini ko na zamani, gaskiya akwai buƙatar a ce yana da sana'ar da take riƙe shi. Saboda wannan, kamar da ka sani cewa neman ilimi baya taɓa yiwuwa sai da ɗan wani guziri na siyan littafi ko na biyan kuɗin karatu.
Gaskiya ne.
To kuma duk inda aka ce kana karatu kuma yani baka da sana'a, to za ka dinga tunani kala kala, za ka dinga hangen wasu sun zama, wani ya zama kaza, ya aka yi zama kaza, kullum dai zuciyanka zai mutu. To dole kana karatu ko ba na addini ne, akwai buƙatar a ce kana da sana'a take taimaka maka. Hakan zai baka nutsuwa da nishaɗi a cikin zuciyar kana karatu kuma na addini, ko da kana koyarwa ne a matsayin malami ko matakin ɗalibi, in dai kana sana'a, to za ga kana taimakawa kanka, kuma ba za ka dinga neman al'umma su taimaka maka ba.
Tunda dole akwai bukatun yau da kullum.
Gaskiya akwai bukatun yau da kullum naka na kanka, misali rashin lafiya ko wani abu, kana koyarwa sai ka ce a bari ka jira, ko misali in biyan ka ake a wata, sai ka ce bari ka je ka roƙi wani ya baka. Ka ga wannan abu ne mara kyau.
Gaskiya.
Amma da kan ka ce kana da aiki kana yi, kuma sannan kana aiki na koyarwa ko kuma kana neman ilimi na addini, to kaga zaka rayuwa ko ina zaka samu nutsuwa ba tare da ka wahala ba a rayuwarka.
Kenan gara mutum ya akwai lokacin da zai je koyarwa, sannan kuma ya ware wa sana'ar shi ita ma lokacin ta na musamman.
Dole akwai lokacin da ka ware wa sana'ar ka, misali koyarwa ka ta yamma ce ko ta safe, to ya kamata a ce kana da wani abu da kake zuwa na aiki na sana'a ko kasuwanci kai ma ka yi.
Eh.
Wataƙila kuma a kana da yaro ne, kana da wani jari ka buɗe masa yana kasuwancin, bayan wani lokaci ka tashi a makaranta, kai ma za ka je ka zauna ka gan shi kuma ku yi kasuwancin tare. In ya so daga baya kai ma sai ka dawo gida ka huta bayan ka ɗan taɓa kasuwancin haka.
To gaskiya ne.
Na'am. To masha Allah. To Malam Yunus, ka san wai in ji Hausawa ko kowane allazi da nashi amadu.
Gaskiya.
Malam Bahaushe.
Eh, to ka san kamar yadda muka sani cewa kowane mutum yana ɗan haɗuwa da wasu daga cikin ƙalubale kala-kala wajen haɗa sana'a da karatu.
Na'am.
Ka sami irin waɗannan ƙalubale ko kuwa ba a samu ba?
Eh, gaskiya ne. Akwai wani lokacin gaskiya akan samu matsaloli wani lokacin haɗa sana'a da karatu, wani lokacin kuma za ga in dai mutum ya yi tsari to gaskiya ba zai fiye samun wannan matsalolin ba.
Mm.
Saboda a duk lokacin da ka fifita neman kuɗin akan karatun, to dole za ka samu matsala.
Mhm.
Dama in dai kana karatu kuma kana neman kuɗi, dole ka ɗauka cewa wannan neman kuɗin kana yin shi ne don ya taimaka maka wajen neman ilimin.
Mm.
To kuma duk abin da ya zo ko da an samu riba mai yawa a ciki dai fa ni'ima haka aka so.
Mm.
Amma dai ana yin neman kuɗin ne don ya taimaka ma wajen neman shi karatun.
Karatun. Wato shi neman kuɗin in na fuskanta ga ɗalibi yana zaman mai ne kamar wani kandagarki na matsalolin da zai iya
Yauwa,
Ko wata dirka
fuskanta a rayuwa ta
yauwa, gaskiya ne.
da zai ringa jingina da
ɓangaren tattalin arziki.
Sannan kuma daga cikin matsaloli wani lokacin za ka ga cewa kana da muhadara a daidai lokacin,
gaskiya ne.
Mm.
sannan kuma wataƙila kana wani ya maka waya yana buƙatar wani kayan sauransu.
Wani abu daga kayan.
Da haka sai ka ga kanka ya rabu gida biyu, sai ka ga cewa wannan ciniki zai wuce ne ko kuma ana buƙatar kayana, ina zan
Eh. Eh.
Ga karatu kuma.
je sauran ga karatu.
Mm.
To almuhim da in dai kana da tsari kuma za ka ga cewa ɗin bai ci karo ba, za ka yi zuwa karatunka ko da na 'yan awanni ne.
Mm.
In an fito tun da duk lokacin muhadara ba ta wuce awa 1 zuwa awa 2. Da
Eh.
Gaskiya ne.
ka fito kuma sai ka je gaggauta ka je ka yi kasuwancinka, in sha Allah ba za ka samu matsala ba.
To yanzu
Bayani kawai ya kamata dai ka yi, yauwa, ka yauwa da faɗin gaskiya.
Bayani ya kai ko ka yi alƙawari da kuma cika da kuma amana, yauwa, ka faɗa gaskiya.
Yauwa, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
na'am, to kamar yadda ka sani cewa 'yan uwa matasa za ka ga mutum ya ce shi yanzu karatu yake yi, sana'a ba za ta yi a gunsa ba.
Na'am.
To ya kake ganin irin wannan hanya ce wacce za ta kai mutum ga gaci ko kuwa akwai shan kwana da waskewa?
Ai akwai abin da in akwai abin da shan kwana ma akwai. Don gaskiya bana mantawa lokacin da nake tunanin ina karatu ɗin kuma bari na haɗa da wataƙila sana'ar.
Mm.
Sai nake tambayar wani abokina, sai nake ce masa kaji ina karatu amma yanzu gashi ina so kuma in ci gaba da aiki ko kuma kasuwanci haka sauransu. Tunda in ba ka manta ba na yi bayani ma baya na taɓa kasuwanci.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda haka sai yake gaya mun gaskiya fa duniya ta canza yanzu. Don bana mantawa yana karatu a ƙasar Misira yanzu haka.
Mm.
Kuma yana matakin digiri na biyu, wataƙila ma yanzu ina ga yana shirye-shiryen fara digiri na uku, PhD kenan.
Masha Allah.
Mm.
Saboda haka sai ke ga gaskiya duniya ta canza yanzu, dole ɗalibi duk inda yake ya ga cewa ya yi ƙoƙari akwai abin da yake na kasuwanci.
Na'am.
Hakan zai taimaka masa, ba zai dogara ba a ce sai an bashi ko sai ya tsaya 'yan uwan sun taimake shi ko abokanansa da sauransu.
Mm.
Bal ma sai dai ya jira in da wasu buƙatu na 'yan uwansa shi ma ya
Gaskiya ne.
Ya taimaka musu.
Kaga ya taimaka ya ba da tashi gudunmawa.
shi ma ya taimaka. To gaskiya ɗalibi duk inda yake gaskiya akwai buƙatar sana'a ko ya take kai rena ta. Don akwai wani abokina da yake cewa a cikin hostel da yake zaune sai ya duba ya ga ko da yaushe ɗalibai suna fita waje suna siyo ƙwai dafaffe.
Eh. Eh.
Sai ya ga cewa to me zai hana ya sauƙaƙa musu wannan wahalar da suke yi.
Mm.
Sai ya ce to shikenan, sai ya tafi ya je siyo ƙwansa kiret biyu.
Gaskiya ne.
Ya zo ya sa ruwan zafi ya dafa abinsa. Ya zo ɗan liƙa takarda ƙofar ɗaki ya ce to duk wanda ke son ƙwai
Ta sanarwa.
Gashi.
akwai a ɗaki mai lamba kaza.
Na'am.
Kankace mai sai gashi nan yana sayar da ƙwansa a hankali a hankali, daga nan sai tunanin to ai ana sayar da kati
Masha Allah.
Eh.
na recharge card na waya kenan.
Eh.
Sai ya ƙaru a haka a haka dai sai gashi ina kwance a ɗaki yana kasuwancinsa.
Shi ma sai ya kawo. Kasuwanci ya buɗe.
Yana kwance za a zo a tashe shi a ce an zo siyan abu.
In lokacin karatu ya tafi karatunsa, alhamdulillah. Kaga wannan ya sama kansa mafita kuma gashi ɗalibi yana karatu.
Ƙwarai kuwa.
Akwai Malam Yunus, akwai wani ɗan ƙalubale da yakan faru yanzu, misali kamar misali akan waɗanda suke tasowa.
Na'am. Na'am.
Yawanci za ka ga yanzu gaskiya yaran yanzu ba su da lokacin, ba a barin su da wani lokaci wanda har za su je su koyi wata sana'a yawanci.
Na'am.
Saboda za ka ga in suka je makaranta ta boko da safe, ɗan lokacin da yake tsakani wanda in sun zo za su huta ko kuma Dai wani lokaci ne wanda ba na karatu ba, sai ka ji an ce akwai lesson.
Na'am.
Daga nan an dawo watakila ko makarantar dare ko islamiyya ta yamma, sai ka gaba ɗaya ba su da wani lokaci wanda za su koyi sana'a. Shin wannan barazana ce ko kuma dai ci gaba ne, ilimin ya danna kasuwancin dai, ko yaya?
Wannan ci gaba ne. Abin da ci gaba ne, abin yana alaka da shekaru, mataki mataki ne. Idan aka ce yaro yana da ƙarancin shekaru, to kaga gaskiya a lokacin bai da wasu bukatu a tattare da shi.
Kwarai kuwa.
Ba za ka ce masa za ka kai shi gurin koyon aiki ko koyi kasuwanci ba. A wannan matakin buƙata yake a tsaya a ba shi kulawa mai kyau.
Ba wai ina magana irin ƙananan yara, kamar wanda suka kai matakin secondary, yawanci za ka ga suna kai wani mataki irin SS2 ko kuma dukkan daga SS1 za ka ga ai yawanci wasu za ka ga su tuntuni ko ana dan zuwa kasuwa da su haka, kamar misali a lokutan baya ana dan zuwa da su kasuwa, ana dawo da su idan suna da idan ba makaranta. To yawanci wannan za ka ga yanzu ya ragu, saboda ko in an yi hutu ma za a ce an saka wani lokacin lesson da waye, ba a barin su su koyi ko sana'ar hannu ko kuma dai wani abu makamancin haka.
Gaskiya ko shakka babu wannan yana bayuwa zuwa ga tawaya wani lokacin. In ka duba, hakan yana faruwa zuwa ga 'ya'ya da suka taso wani lokacin a cikin gata. Duk mutumin da taso a cikin gata, za a ga cewa a batun ya tunanin cewa in tashi in wata sana'a ko in wani aiki na ko in koyi aikin hannu ko in wani kasuwanci, da yawa za ga gaskiya akwai ƙarancin wannan tunanin. Sai ga to dama tuntuni an killace shi a gida, karatu yake yi, an sa shi wannan, an sa shi wannan. Saboda haka sai ka ga cewa tuntuni bai da buƙatar wani abu a waje, komai ne ma a gida zai samu. To amma duk mutumin da ya taso wataƙila a gida wanda alhamdulillah ana bayyana a samun kulawa, sannan kuma wataƙila yana da ɗan rangwamen gata da bai kai na wa'ancan ba.
Gaskiya ne.
To sai ka ga cewa tun da fari iyayen suna ƙoƙarin su ga cewa lallai sun ɗora shi akan turba, bare ya je kuma ya koyi sana'a ko kuma shi da kansa ma da kansa ya kai.
Domin shi ma tsaya da ƙafafuwansa.
Dan gaskiya akwai abokai da yawa za gani cewa wani gashi ya kai Munzali, amma za ga sai ya ce maka me ka iya, sai ce shi bai iya komai ba, ko ɗinkin nan bai iya ba, ko aski haka ba, ko takalmi bai iya ba. To ba don komai ba, saboda yana samun komai cikakke a gida. Kuma tare da cewa ga wasu suna da gatan kuma suna da ruhi na kasuwancin, sai su shiga a dama da su su ma sai kuma sun sha da wannan ko da suna da gatan a gida.
Kwarai kuwa. Sosai da sosai. Kwarai ƙwarai.
Mutane masu sa'a kenan.
Gaskiya ne.
To a yanzu a misali za ka ga cewa wasu daga cikin matasa sukan dogara da sana'a amma wani ɗan lokaci.
Gaskiya ne.
Misali za ga wani matashin ya ɗan fara sana'arsa, ya ga ya ɗan samu kuɗi, ya ɗan sai kayan sawa misali, ko ya ɗan samu ɗan babur haka, sai ya
Ya ɗan siya.
Sai ya ajiye sana'a.
sana'a.
Karin magana da bahaushe ke cewa a samu a kashe kwacin yini na gobe na hannun Allah. Wannan gaskiya ne, gobe na hannun Allah, haka yake.
Na.
To gaskiya ne.
Shi ma wani nau'i ne na kasuwanci kenan. To shi ya muhimmanci, yana da muhimmanci ne ko kuma dai ya dai zama kwan gaba kwan baya?
Wannan kasuwanci gaskiya yana da yan matsala, saboda dama shi kasuwanci kana yin sa ne don ya tare maka wasu matsaloli naka na rayuwa. To kuma akwai wanda yake gani na lokaci yake yi, haka ya dan taba kawai ya biya yan bukatunsa zai kama saboda in shiga matsala kuma sai ga to me zai shiga kuma ya dan taba sai yayi.
Sai an shiga matsala za a tafi neman kenan.
A yayin da shi ma wannan dole ya kama ka tafi da shi, tunda shi ma shiga cikin kasuwancin, sai dai kawai akwai buƙata a ce ya tsaya ya rakka ya hanyar da jiki ya yi kasuwanci. Shi ma ba za a ce masa bai ba dan kasuwa ba ne ba, tunda ba ka san me ya tare shi a rayuwa ba. Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne. A to yanzu misali irin matasa waɗanda za ga suna zaune zaman kashe wando ake cewa ko Masu yan zaune gari banza in ji Hausawa.
Masu zaman kare a kare.
Gaskiya ne.
To a wani kira za ka yi gare su don su tashi, kar su dogara da cewa dole sai an mana komai, tunda za ga wani matashin har kayan sallah mai ake yi.
Gaskiya ne.
Matashi iya matashi, ƙato mai ƙarfi mai lafiya, amma sai kaga kayan sallah ma mai ake yi.
Gaskiya ne.
To wani irin kira za ka yi ga irin waɗannan waɗanda za gani su abin takaici dai, ko kuma ba za a ce abin takaici ba?
A za a kira shi abin takaici.
Na.
A gaskiya hakin da zan yi ga yan uwa na matasa, yana da kyau duk inda matashi yake a ce yana da ƙoƙarin ya ga cewa ya dogara da kansa, ba don kuma ba zai duba ga a rayuwarsa akwai takalif da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora masa na rayuwa. Bi ma'ana bayan wani lokaci zai zama shi ke ɗauke da nauyin wata al'umma, tun daga kan matarsa, 'ya'yansa, wataƙila akwai ƙanninsa ko yayansa mata, Ko 'ya'yan uwa.
Gaskiya. Ko 'ya'yan 'yan uwa.
Dole wa'annan nauyin nan gaba, ko ya yarda ko bai yarda ba, zai dawo kansa. Idan kuma aka ce ya dogara da wani yi masa ake, ko kuma bai da zuciya tashi neman kansa, to lokacin da nauyin ya hau kansa, bai da ta bai siya ba, to ya zai yi? Kaga idan tun farko da ma da niyya na kasuwanci kuma ya miƙe yana yi, to ba zai shiga cikin matsala ba. Gaskiya duk inda matashi yake akwai buƙatar a ce ya dogara kansa kuma ya tsaya da kansa ta yadda zai taimaka wa kansa, ya taimaki al'umma. Tun da ka duba, gwamnati ba za ta iya samun mana da aiki gaba ɗaya ba. Don
Wato ko da mutum bai yi kasuwanci ba dai, akwai sana'o'i na hannu da yawa wanda mutum zai iya kamawa ya dogara da su.
Dogara da su. So za ka ce in muka ce gwamnati sai ta ba kowa aiki, abu ne mai zai yiwu ba. Amma dole akwai waɗanda suke da buƙatar aikin gwamnati kuma Allah ya kaddara suka samu, sai su ci gaba da yi. Ko kuma wanda wani ma ya karatun ma, amma shi ya so yi kasuwanci, sai ya ga ya faɗa cikin kasuwanci yana yi. Wasu suna wannan jarumin suna aikin gwamnati, wasu kuma suna kasuwanci.
To yanzu wani albishir za ka yi wa matashi wanda idan ya riƙe sana'arsa, wani albishir za ka mai?
Na alwashi na da zan wa yan uwa matasa, duk mutum da riƙe sana'arsa, to gaskiya shine sani cewa ya wuce ya je ya ce wani ya bashi. Saboda in ba za manta ba, akwai hadisin da ya magana na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa yadul ulya khairun min yadis sufla.
khairun Kwarai kuwa.
Hannun da ke sama ya fi na ƙasa alkhairi.
Alkhairi.
Yana duk hannun da ke shi ke bayarwa shi ne na sama, wanda ke karɓa ba shi ne na ƙasa. Yanzu a ce duk lokacin da ka je wurin mutane kai sallama a taimaka ma, sai ka ga ka kaskanta. To wannan kaɗai ma ya guzan maka da wata haiba taka.
Taka ƙwarai.
Kuma za ka zama wulaƙantacce a cikin al'umma in kama kullum roƙo ne da kai. To ko a iya nan aka taƙaita harkar roƙon nan kaɗai, mutum sai ga in yana kasuwanci ko na sana'a ya kore masa wannan wulaƙancin a cikin al'umma, a ce ko Ya sa kansa mutunci.
Kamar ya siya kan shi wani mutunci.
Wannan alwashi ne ina ga mai girma, mutum ba zai wulaƙanta a cikin al'umma ba.
To Allah saka da alheri, Malam Yunus Alhakami. Da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, inda a yau muka tattauna sosai da sosai ga manya-manya kuma gwaraza matasa, ɗaya ɗan kasuwa, ɗaya kuma babban matashi kuma malami kuma mai sana'o'i kala-kala, shi ma mai neman na kansa, Malam Yusuf Alhakami, ɗan jarida kuma mai neman makamar aikin sanin aikin jarida ko. To Allah saka da alheri, Malam Yunus.
To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa da waɗannan dakwalan baƙi namu guda biyu da muka kasance tare da su, da fatan za a tara a shiri na gaba.
Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ita faɗa, haka ba ni na ke faɗa ba, da ni na ke faɗa haka da sai ku ƙaryata ni. Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ita faɗa, haka ba ni na ke faɗa ba, da ni na ke faɗa haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kan kwan, a kayan gado guda ɗaya. Haka nan wanda bai da komai gida guda za a iya kwana, a ɗaki guda ya kan kwan, a gefe guda ya kan kwan, a kayan tsaro na falle. To yan gari ya waye kanan da ka danganta kanku daidai. In ba ku ɗan misali, kai mai akwai ka gane, in kana takamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce na ya taɓu. Sai dai ka sa guda ɗai, haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗai, matuƙar in yana da hali, to ma idan ka duba ta nan da dangan ta kanku daidai.